Police station kike ba? A police station kike nan?
Azzalimai fa na kashe.
Keep quiet! Oga yana magana kina magana.
Amma ba ki da hankali, ana miki magana kina ji.
Sata sai.
Ban yi laifin komai ba fa. Ba na kashe su.
Kuma
A ciki. Azzalumai ne fa. Malam.
Sata sai.
Oga.
Azzalumai.
Oga, ka ba mu dama mu ma sata.
Sai ne magana ki mishi.
Ban yi laifin komai ba, ku
Oga yana magana kina magana.
Zan na kashe azzalumai. Azzalumai fa na kashe.
Amma ke ba ki da tarbiyya, ba koya miki tarbiyya ba.
Sarah, ki tsaya nan tare da ita.
Ke, ki buɗe ni.
Ki ƙara mana magana a nan wajen.
To laifin me na yi? Dan na kisan kai?
Jika kan counter.
Okay sir.
Jika kan counter.
Ka ba mu dama wannan ta koya mata.
Ki zo ne.
Okay sir, okay sir, okay.
Zan je wajen DPO. Ina nan kar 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 kula da ita. Ki ji ko? Ranka jari sa, wannan shine evidence na proof da muka fara samu na bindiga. Ɗaya ta harbe shi a ƙirji, ɗaya kuma ta harbe shi a ka, har kwakwalwar shi ta tarwatse. Mutanenmu suna cikin crime scene ɗin inda suke tattara raguwar bayanai da bincike a kai wanda za mu tattara mu kawo.
Yin abinci.
Okay sir.
Da ruwa mai sanyi a bata ta ci.
Okay sir.
Sannan ina so ka gaya wa Sarah
Yes sir.
su ɗauke ta su kai ta ban ɗaki ta yi wanka.
Okay sir.
A ɗauki kuɗi a cikin kuɗin da ake da shi a rubuta, kuma a je a nemo irin dogon rigar nan ta mata a baya mai ɗan kwali, a ba ta canja kaya.
Okay sir.
Idan ta gama sai a yi mun magana. Amma in har bayan ta waɗannan abubuwa ta yi bacci, to kar ku tashe ta, ku bar ta sai ta yi bacci ta tashi don kanta, sannan a yi mun magana. Sannan Nasir, ka gaggawa ka aikata abin da na umarce ka.
Okay sir.
Mutane biyu.
Kenan kin san kin aikata haka, kin yi kisan kai tun daga shi har kin amsa da bakinki.
Ƙwarai kuwa, ni na kashe su da Bashir, yau kuma ina za ku kai da Daɗi? Irin tafiye-tafiyen da Daɗi yake bai kamata ba. Muna son sun ganin sa koyaushe a kusa da mu.
Kin ga ku ne danginsa, ku ne za ku iya faɗan magana ya ji. Sannan ko da ɓata mishi kuka yi, baya da iya da ku don ku zura su. Amma ni kuma waye ni? Kuma ke da zaki aure ma, ki tafi ki bar shi, me yasa zaki damu kanki da wannan maganar?
Amma dai za ka iya ba shi shawara.
Kin ga bye.
Babanki ne ce in tambaye ki. Shi yana dan fuskantar wani abu tsakanin ku ke da Bashir. Akwai wani abu ne a ƙasa?
Mami kenan. Ba komai tsakanina da Bashir. Kawai yawan shigowa gidan nan da yake yi ne da yanda baba ya ɗauke shi kamar shi ya haife shi. Kuma duk abubuwan baba shi yake yi.
Yanzu kina nufin babu wani abu?
Shakuwa ne.
To shikenan. In ya dawo zan shiga in gaya masa. In ce idan ma damuwa babu wani abu.
Mami, to ake ma kin san Bashir baya daga tsarin irin mijin da nake so.
To, wani irin kalan maza zaki aura? Shi ma ku ai tabarkalla bismillah, idan ba kya so dubu suna so. Ke ki wa kanki illa. Wallahi da kin huta.
Mami kenan.
To, bai miki ba kenan.
Nana, kin ga dai ni ba zan miki dole ba. Kuma a matsayina na mahaifinki, ni zan yi farin ciki idan kika auri Bashir. Saboda ko ba komai Bashir yaro ne mai gaskiya, kuma yaro ne mai riƙon amana. Ba zai yiwu a matsayina na mahaifinki in zaɓa miki abin da zai cutar da ke ba. Ko ba komai, ki gane wani abu guda ɗaya. Bashir, tsawon shekara 10 nake tare da yaron nan yana aiki a ƙarƙashina. To ashe na san halinsa.
Ke kwanana, tunda mahaifinki ya fuskanci halin Bashir ba ɗan ƙarami ba, ya yaba da hankalinsa. Me zai hana ki amince? Ana neman miki ba gurin da za ki samu kwanciyar hankali da jin daɗi ne.
Ba ka yi kuskure ba, Daddy. Ni ma ban san da abun ba ne. Abin ya zo min a bazata ne. Amma tun da ka ce ka yarda da shi, ba damuwa. Ka ce mishi na amince.
Na nake da Allah ya miki albarka, kuma na ji daɗin wannan magana.
In gode wa mutum biyu cikin mutum biyu, ko ke ko Daddy kenan. Kin san dai ba zan ƙyale Daddy ba, saboda shi ya tallata miki.
To amma ai ko tallan ma aka kawo maka, sai ya maka za ka siya.
Wato dama hajja ta miki na tuntun.
To ai ni dama ba na siya hajar dan wani abu ba ne. Na siya ne don ya amfanar da ni na har abada. In ba don haka ba, kaga da ba zan siya ba.
Haka ne. Kuma da kin san fargabar da na shiga lokacin da tunkari Daddy akan maganar ki, sai kin yi mamaki, ta maza ne kawai na tunkari.
To amma da ka tankare shi, me ya ce ma?
Kawai cewa yanzu zan tunkare ki magana da ke, shi dai ya mun izini. To kuma ke din ce ban sani ba, za ki iya ko ba za ki iya ba, ko za ki amince ko ba za ki amince ba. Shi ne ban sani. Domin ban san ko kin iya soyayya ba.
Gaskiya ban taɓa yi ba. Amma ya sai dai in za ka koya min.
Ai ko karki damu. Dan ko ni malamin soyayya ne. Ki share fagen koyar yadda ake soyayya.
To ina so a fara daga yanzu.
Bashir. Na. To, idan da wani abu ne na daban can, zai iya yiwuwa in zira maka ido har sai in ka nemi shawara daga gare. Amma wannan wani abu ne da ba ka da iliminsa. Ka san ita maganar aure ba abu ne ƙarami ba, babban al'amari ne. Inda kamar a ce Habib ne, to wannan ba abin da zan ce. In dai an nemi shawara daga gare mu, to babu laifi zan iya buɗe baki in yi magana a kai. Sha'anin aure, Bashir, wani irin al'amari ne wanda yake za ka ga abubuwa saɓanin yadda kake buƙata su, amma wajibinka ne ka yi haƙuri cikin hikima ka ɗora su a saiti. Wannan shine abu na farko. Kuma ba wani abu ne wanda zai kai ba illa haƙuri. Duk wanda aka ce ya yi aure to dole ne ya zama mai haƙuri, sannan al'amuransa su tafi yadda ya kamata. Dalili ko shine kai ne namiji, kenan kai ne babba. Dole ne ka kula da amanar da ka ɗauka da kanka.
Wannan kenan. Saboda haka a ci gaba da haƙuri.
Insha Allah Alhaji, in Allah yadda duk abin da na sani mai muhimmanci zan ilmantar da shi akai.
To, na gode maka. Wannan shine abin da ake buƙata. Nana, ina horonki da cewa ki zama mai biyayya, ki kasance ta gari, ko da ba na shakka ki wajen tarbiyya. Abin da nake umarta ki da shi kenan.
A'a, ai daman wannan Allah mun gode maka. Daman Nana mai biyayya ce. Na san kuma in Allah ya yarda za ta ci gaba da biyayyar ta. Fata na dai Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya kara bo mai amfani.
Dadi, insha Allah na ji abin da ka ce kuma zan yi amfani da shi.
To, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Daɗi, zan bi ta.
Ina ka bari, ka san abin da nake so da kai? Zan sa ka cikin mota in ta tafi, sai in kai ka ka je gidan ka kwana, ka wuni, sannan kuma sai in koma in je in ɗauko ka. Ka gane? Ni da kai za mu tafi ai. Ko? Yawwa, ka ƙyale su su tafiyan su. Ta mu tafiyan tafi.
Ni yanzu addu'ar ta zan yi. Allah, Allah dan matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba su zaman lafiya, ya kawo zuri'a ɗaya ba.
To, tun da muka yi auren nan dai, kullum ina makara, amma yau na yi alƙawarin cewa na yadda ba zan makara ba. Wannan alƙawari ya ɗauka.
Ka ji ka, har kana wani kaci alwashi. Ba ma sai da izini na ba.
A sai da izinin ki ai. Komai nawa ai naki ne. Lokaci na ma na san naki ne. Amma na san zaki mai izini ko?
Gaskiya ne, amma gaskiya ba zan iya ba. Sai mun je ka canza duk kayan nan don ba su mun ka fita da su ba.
Ke fa da kanki kika zaɓi wannan kayan kika ce su kike so sa bayan na ɗauko su. Na canja na sawa nan kuma yanzu kicin sake canja?
Ni gaskiya na sake ƙananu nake so ka saka. Kuma zancen makara ya zama dole.
To kin san me nake so da ke? Kafin in yi auren nan ba na makara wajen zuwa ofis. Yanzu ba kya tunanin cewa mutane za su ga kin yi baƙin jini a idan su su ce saboda na yi aure ne na fara makara?
To kai in ban da abinka, ai dan an faɗi haka akan matarka, ni daɗi zan ji.
To ai kuma baƙin jini ne ba na so ki, saboda haka dole ki mun uzuri yau ɗin nan ne in je da wuri sai na dawo, idan na dawo shi kenan.
Za ka dawo ka tsare.
Wa za ki kira?
Zan kira momi ne. Ka san bata san za mu yi tafiya ba.
Kin ga.
Jiya da daddare kai maganan nan, kuma na zata wasa ne, kaga kuma yanzu gashi da gaske ne.
Ni fa ba na so idan zan yi tafiya in kira wanda daga cikin makusanta na in gaya musu. Saboda ba shi da amfani, na fi so kawai in na isa san ina kira.
To saboda me? Ai na ga ba wani abu ba ne.
Saboda idan ka kira mutum sai mutum ya shiga fargaba da tashin hankali har sai lokacin da ka sauka. Ki ƙyale wa maganar kiran da Allah, idan muka isa Abuja sai ki kira ta ki gaya mata.
To ba damuwa. Allah ya sauke mu lafiya.
Kuma idan muka je din ma zan fara zuwa gidan Habib tukuna domin na sa ya sa ya mana girki.
To shi kenan, Allah ya kai mu.
Ai.
Da ƙofar nan yanzu ba ne? Gashi ban shigo da waya ba. To ya ma zan yi masa magana su buɗe? Bari in zauna in suka yi shiru sa biyu ni su buɗe.
Sa bisa hutu ya zan yi? Kai.
Ina Ezekiel?
Oh, yana ƙasa, yana ƙasa.
Yunwa kuma nake ji. Bari dai in kira su. Bashir! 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 Habib, wai kuna ina ne? Bashir! Habib! Bashir!
Wannan yarinyar fa ya kamata ta san halin da ake ciki. Za ta dame ni da surutu wajen su buge buge.
Ke ga mu nan da Allah.
Hello, kamar ya haba ku kuna ji kuma ina ta buga ƙofa, don Allah ku zo.
Mazge ki aka yi da kwado, basar kawai.
Habib, ina Bashir yake? Kamar ya kulle ni kuka yi da kwado. Dan Allah ban san wasa.
Ki basar mana. Ah.
Habib, don Allah ku daina min irin wannan wasan, ba na so. Yunwa nake ji, ku buɗe min ƙofa mana.
A'a, kar ki fa yi tunanin wasa ne Nana. Ba za ki sake ganin Bashir ba har abada. Kuma tsaya ki ji, ya ma sake ki saki. Kwanakin da suka rage miki a duniya kalilan ce, Nana.
Habib, don Allah ku buɗe ni, kai haƙuri. Don Allah, don Annabi.
Aike da kuka kun kulla, kukan da ba zai miki maganin komai ba. Da za ki karɓi shawarata, da kin sauƙaƙe wa kanki. Kin yi kwanciyanki, ki ɗauki ɗakin nan kamar kabarinki, in ke a mazaunin kuɗi kike a wajenmu.
Iye.
Ga abinci ki ci. Kar ki taurin kai ki ci. Idan kin yi haka, za ki cuci kanki ne, kuma mu za ki mana asara.
Habib, don Allah ka taimake ni. Ni kan wai mafarki nake yi ne ko da gaske ne? Mafarki nake, kuta da ni don Allah. Habib, dan wayo jama'a ku taimake ni. Don Allah, don Annabi ka taimake na.
Wannan ƙarfin da nake da shi, ko ku kun kai ku 10 ne, babu mai iya buɗe ƙofar nan.
Wayo Allah na, don Allah jama'a ku taimake ni. Jama'a!
Ko da lasfika kika yi magana a gidan nan ko irin gidan nan, babu wanda zai ji ki. Duk wanda zai ji ki a iriyan gidan nan ko a cikin gidan nan, mutane ne irin mu.
Kusa! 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 Wayo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, ni me yake faruwa ne? Dan dai na san kullum gidansu da wuta.
Amma babu wuta akwai inji. To ya aka yi wayar ta a rufe? A'a. To. Yau bari in kira Bashir in ji. Yawwa.
Hello Hajiya.
Eh Bashir, ina wuni?
Ina gajiya.
Nana nake ta nema wallahi tun ɗazu. Na ji wayar ta a kashe. Muna san gidanku akwai wuta amma babu wuta akwai inji.
Eh, ni ma tun ɗazu wallahi nake ƙoƙarin samun ta a waya ban same ta ba. Da yake bana nan ina hanya ma zuwa Abuja.
To baka gida? Da Allah to Bashir in ka je gida.
To shikenan, zan gaya mata Allah ya yarda. Abin na gode.
Ba za ta sake gani yarta ba.
Sai a lahira. Wai tsaya, ka samu a ratsin wancan aikin fa?
Na ji alert.
Nawa?
Kai nawa ka samu?
Miliyan 5.
Wow. That's serious. Ni na samu rabin haka.
Lalle ka caɓa.
Ah, ni wasa ne.
Haka magani an mutu.
Sai yanzu.
Yanzu Habib. Ina take?
Eh, tana sama ai.
Ka shaka mata?
Ai bai kamata in shaka mata ba sai kun zo saboda kada ta tashi.
Ah, to me a ciki? Mu je kawai ka shaka mata. Ai hankalin dila ya ɗara na jaki wallahi.
Haka ne.
Mu je in ganta. Habib.
Yes, sir.
Ka kula da ita da kyau.
Yes, sir.
Habib.
Yes, sir.
Ka kula da ita da kyau.
Insha Allah.
Ya zamto ka bata abinci.
An gama sa.
Ka bata abinci mai kyau.
An gama sa.
Saboda gobe ne za mu zo mu yi aikin da za mu yi amfani da ita.
Yes, sir.
Habib, ka kula da ita da kyau.
Insha Allah. Da kiyaye. Kuma na samu.
Waye? Waye ne? Salamu alaikum. Barka da yajiya.
Yau sannu. Ban gane ka ba fa, ina wancan mai gadin?
Ai baki taba zuwa da daddare ba. Da rana kika saba zuwa. Shi wancan abokin aiki na ne yakan fara aiki da safe zuwa mangariba sai ya tashi sai na karɓe sa.
To buɗe mana gate za mu shiga gurin Nana.
To kuma kuna tare da hajiyan ne?
Wace hajiyan kuma?
Dan tun ɗazu ta fita ita nake ta jira tuntuni, shi yasa ban samu har na yi bacci ba.
Ta fita. To ina Nana ta yi? Da daddaren nan ƙarfe nawa? Shi yasa nake ta kiran wayarta ban same ta ba. Da Allah ko za ka taimaka mu? Da wayarka in zuwa in an jima in ta da sai mai waya sai in kira ka?
We are the people. We are the people. We are the people.
Mai na ta je ba ta dawo ba kuma gashi dare ya yi.
Nana ko tana budurwa ba ta yawo haka ta kai ƙarfe kuma ballantana tana gidan mace.
Bashir, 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 me na ma don Allah don Annabi?
Ke abinci ne zaki ci cin baki ci baki bari.
Tun ɗazu na kin bar ni a falo, ba za ki canza ki aikin ba.
Sai dai hake aiki nake yi, amma haba Zaliha, ke matsala ta ke.
Sai dai kullum ki ɗauko ƙaton mayafi ki dinga yafa a jikinki. A gida ma, a ɗaki, a falo, yanzu har kicin ba za ki cire ki sha iska ba.
Da Allah ya ƙyale ni, na ma kusan tafiya gida, in na je na cire gida.
Sai kin je gida. Oh, nan ba gida ba ne? Ai nan ma gida ne, me in kin cire?
Bari in na koma gida zan cire, kar mijin ke shigo ba zata ya same ni ba gida a jiki.
Wallahi Zaliha ba ki da dama, kamar ya kar ya zo ya sami ki, in ya zo ya sami ki ba ki a jikin ki, to tsirara ya gani.
Ya danganta da yadda kike fassara tsiraici. In na cire wannan gyalen da ke jikina, gashin kaina zai fito, kuma dole wani sashi na wuyana ko saman ƙirjina zai bayyana. Kayan da ke jikina ba zai rufe har kafafuna ba. Sannan ƙirar jikina zai iya bayyana. Kin ga duk wannan a addinance fitina ce. Kuma an ce mu ɓoye, kamar yadda Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya umarci matan mu'minai da su ɗauka wadataccen tufafi da zai rufe tsiraicinsu ko kwalliyarsu, face inda ya zama dole zai iya bayyana, kamar fuskokinsu ko tafukan hannayensu.
Zakiya kenan. Sarkin wa'azi.
Wa'azi ne ba kya so?